Saboda kun ba da lokacin ku duk da tashi da kuka yi, Allah ya saka da alheri, da fatan kuma Allah ya ba mu nasara. Wannan tafiyan da muka sa gaban, Allah Ubangiji shine ke iyawa ya iya mana, ya taimake mu da taimakon shi, ya mana jagora. Ko shugabanninmu, Allah ya ba ku ikon iya ja mu ga nasara. Rabin zatin Allah. Local government executive dinmu da zonal coordinators, muna maku barka da zuwa. Allah Ubangiji ya kawo ku lafiya, ya maishe ku gida lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ya tabbatar mana da alheri cikin wanga tafiyar namu. Sannan ku da zuwa, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya huta gajiya.
Matuƙar godiya ga chairman na party ɗinmu a wannan jiha. Chairman na party ɗinmu ya karrama mu yadda duk yadda ake karramawa. Don na san akwai wannan ICC a dukkan jihohin Najeriya ɗin nan tare da Abuja, kuma sun yi ƙoƙarin su ƙaddamar da ta wannan council ɗin, amma da wuya ne a ce an samu wanda yake chairman na party ya halarci wajen ƙaddamar da su. Don haka mu babbar godiya kawai za mu yi ga shi chairman da ya yadda ya shiga cikin wannan al'amari namu. Sannan muna godiya da turo muna da ɗan malikin Birnin Magaji. Ɗan Maliki, muna maka fatan alheri. Duk abin da kake buƙata, Allah ya baka. Wannan shugabanci na party da kuke yi, muna fatan Allah ya taimake ku har mu kai ga nasara a zaɓuɓɓukan da za a yi. Dukkan waɗanda suke a cikin tawagarka, muna musu barka da zuwa, kuma muna godiya da suka zo wannan taro na ƙaddamar da ita wannan council da yake zai yi ma Tinubu campaign, zai yi ma Matawalle campaign, zai yi ma dukkan waɗanda suke suna neman takara ta majalisar dattijai da majalisar wakilai da majalisa wadda take ta jiha. Su ma duka muna musu fatan alheri, muna musu fatan idan aka zo zaɓen nan da za a yi ranar 25 ga watan 2 ɗin nan, Allah ya sa mu yi nasara. Su kuma da za a zaɓa ranar 11 ga watan 3, su ma muna musu fatan alheri, muna musu fatan Allah ya sa a zaɓe su, su cimma burinsu. Sannan muna kuma fatan cewa in ma aka zaɓe su, mun tabbatar da za a zaɓe su, muna musu addu'a Allah ya ba su iko su cika dukkan alƙawuran da suka yi ma mutanen Zamfara. Don shi ne babban aiki ɗin. Cin zaɓe wannan abu ne mai sauƙi, amma in ka ci zaɓe ɗin nan, to maganar yi ma mutane aiki ita ce babban magana. Kuma muna fatan Allah zai dafa musu, Allah zai musu jagora, Allah zai ba su basira, Allah kuma zai fahimtar da su akan dukkan matsalolin da Zamfara take ciki, ya musu jagora har mu kai ga biyan buƙata. To, mu wannan majalisi namu na Tinubu Shettima Grassroots Independent Campaign Council yana da manufofi waɗanda suke shi mai ƙaddamarwa ya faɗi wasu daga cikin abubuwan da ya kamata ko kuma abubuwan da su ne haƙƙinmu, su ne abin da ya sa shi ɗan takarar jam'iyya ya yi tunanin cewa a kafa ta wannan. In kun lura, tun daga ranar da aka fara kamfen, Akwai Presidential Campaign Council, wanda su aikinsu shine wannan gangamin da kuke gani ana yi a dukkan jihohi ɗin nan, wanda kuma aka yi a nan Zamfara kamar sati 2 da suka wuce. Su shine aikinsu, wanda gangami ne kowa zai iya gani, wanda wannan gangami din yana iya, duk ɗan Najeriya yana da iko, yana da hurumin da zai iya zuwa ya je wannan taro ne, ko ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne, yana iya je wannan taro. Shine aiki nasu. To amma mu, shi ɗan takarar jam'iyyar mu, abin da ya tunani shine cewa masu jefa ƙuri'a su ne mutanen da za ka same su a polling unit, su ne za ka sama a cikin kasuwanni, su ne za ka sama a wasu majalisu, su ne za ka sama cewa ƙila ba su da aikin yi, ko kuma su ne za ka same su cewa sun rasa mazajensu, ko kuma su ne za ka ga cewa musakai ne, ko kuma wani abu ne ya shafe su wanda ya sa sun shiga cikin wani halin ƙaƙanikayi. To shi tunanin shi shine cewa waɗannan mutane su ya kamata mu je mu riƙa ƙwanƙwasa gidajensu, mu ƙwanƙwasa ƙofofinsu, mu gaya musu manufofin da shi ɗan takara ɗin nan yake da shi idan Allah ya sa aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Mu kamar a nan Zamfara ɗin nan, mun san cewa ya yi alkawarin harkar tsaro ita ce babban abin da ta dame mu, kuma ita ce babban abin da ta shafe mu. Ya kuma yi mana alkawarin cewa za a yi wani abu akan wannan. To kuma shi ya sa muke cewa bai kamata a ce a yi wake da shinkafa ba. In kana son harka ta tsaron Zamfara, to wajibi ne ka jefa ma ɗan takarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Saboda in ka ce ka zaɓi shugaban ƙasa daban, sannan kuma ka zaɓi gwamna daban, ita harka ta tsaro harka ce wadda ba ta yiwuwa ga shugaban ƙasa shi kaɗai, sannan kuma ba ta yiwuwa ga gwamna shi kaɗai. Harka ce wadda ta shafi dole gwamna ya yi ta tare da shugaban ƙasa. In aka samu saɓanin ra'ayi tsakanin gwamna da shugaban ƙasa, to za a ko samu saɓanin sakamako a cikin harkar tsaro. Don haka mu aikinmu shine mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kwankwasa ma mutane a gidajensu, mu je a kasuwanni, mu je a majalisu, mu ganar da su game da abin da shi Tinubu nan yake buƙatar ya yi ma Najeriya. Don haka shi yasa muka yi wannan, kuma aka ba mu umarnin cewa za mu naɗa mutane guda 12 waɗanda za su kula da harkar wannan tafiya ɗin a matsayin jiha. Sannan za mu naɗa mutum 12 waɗanda muka naɗa a matsayin local government. Sannan kuma a level na ward shi ma muna da mutum kamar guda shida. Bayan wannan muna da kamar mutum 25 waɗanda za mu naɗa, waɗanda za su yi ma Tinubu da dukkan waɗanda suke takara a cikin wannan jam'iyya, za su yi musu aiki a polling unit. Waɗannan mutanen su ne muka yi da kuma abin nan da akwai kuma abin da ya shafi yanki na majalisar dattijai da kuma majalisa ta wakilai. Duka su ma muna da mutane waɗanda muka naɗa, kuma muna sa ran cewa waɗannan mutane ne ingantattu waɗanda za su iya yin wannan aiki. Na san muna da abubuwa da dama da za mu yi, kuma babu wani lokaci da za mu ta yin bayani da dukkan waɗannan abubuwa, amma dai waɗannan su ne. A matsayin jiha mun naɗa mutum 12, a matsayin mutum 12, a matsayin local government mun naɗa mutum 12, a matsayin ward mun naɗa mutum shida. Sannan a matsayin polling unit muna da mutum 25 waɗanda za mu ɗauka. Muna nan muna ta rubuta su, Waɗanda za su yi wannan aiki. Muna fatan duk ranar da wannan lokaci ya zo, su yi aikin nan tsakaninsu da Allah, saboda wannan harka ce ta amana, harka ce ta jama'a. Kuma muna fatan Allah zai taimake su, ya taimake mu, mu sauke wannan nauyin da aka aza muna. Bayan haka kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka zo wannan guri. Allah ya saka muku da alheri. Kun karrama mu, kun karrama mu, kuma mun gode. Allah ya saka da alheri.
Shugaban jam'iyyar APC na jiha ya fara jinjina ga wannan ƙungiya wadda ko kuma wannan council wadda shi Ambassador Kabir yake jagoranta. Idan na lura, dukkanin waɗanda aka ba makamai a cikin wannan council, to bisa ga cancanta aka ba su, kuma kowane an ba shi aikin da yake yi. Kayan in ci gaba da jawabi na, na yi tuya kuma na mance da albasa. APC nasara! Nasara! Ban ji muryar mata ba. APC nasara! Nasara! Najeriya! Najeriya! Sai Asiwaju! Najeriya! Sai Ahmed Bola Asiwaju! Najeriya! Zamfara! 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 Da sauran dukkanin 'yan takarkarinmu na sanatoci guda uku da na 'yan majalisar tarayya bakwai da na jiha guda 24. Ubangiji Allah shi ba jam'iyyar APC a wannan jiha ta Zamfara. Kamar yadda ce, dukkanin waɗanda aka ba mukamai a wannan council waɗanda cancanta ne kuma waɗanda ke iyawa ne, kuma na tabbatar da wannan. Wannan mukami da aka ba da shi ko kuma sai da aka ba da shi ga Ambassador Bashir ko kuma Alhaji Kabir, to bisa gaskiya alhamdulillah, wanda yake iyawa ne aka sa. A koda yaushe ita kusa a buga ta inda ya kamata, shi ya fi dacewa. Idan na diba, ko ba komi, local government dina wanda aka sa, Honorable Salisu Amiru, ina son faɗa mutane a wannan wuri cewa shi ne wanda muka shekara 6 tare da shi. Ina chairman na local government, shi ne mataimaki na. Zamanin Yarima da zamanin Mamuda, Salisu Amiru Mai Koro shi ne mataimaki na. Kahin nan ya yi kansila a Birnin Magaji local government. Kahin ya zama vice ina kuma ya yi kantoma na a Gusami Nasara Mai Layi local government. Su don haka ga Honorable Salisu Amiru gogagge ne, mataimaki ne, jagora ne, kuma wanda yake ba da rayuwa a dukkanin tafiya wanda yake ciki. Sannan kuma na gani ɗaiɗai da ɗaiɗai waɗanda aka ba mukammai, akwai kwamishinoni nan, akwai tsahin 'yan majalisa da sauransu, kowa da kowa yana cikin wannan ƙungiya. Don haka bisa gaskiya na gamsu kuma na wadata da wannan campaign council. Kuma wai gamsuwa ɗaya ba, wannan shi yasa jam'iyyar APC a shirye take da duk wata buƙata wadda kuke da ita maimako insha Allah. Ko ba komi, wanda ake mafaɗa shine Alhaji Ahmed Bola Tinubu, jagora ko kuma jagaba abin biya, Kowa ya sani Ahmed Tinubu, idan Arewa muka ba shi baya, to mun ci amana. Mu mutanen Arewa an sama mutane ne waɗanda ke mai da buki. Idan an ka muna hairi kuma mu mai da hairi, kuma shi sakamakon alhairi kuma shi ne alhairi. A Alhaji Bola Ahmed Tinubu yawa Arewa komi. Mun sani mutum ne wanda a koda yaushe idan ya ce zai yi, to ka tabbatar da zai yi, babu ƙarya tare da Tinubu. Jam'iyyar APC wadda suka kafa, Bola Ahmed Tinubu shi ya jawo Janar Buhari, suna jam'iyyar su ta CPC, ya same shi har gida, ya ce ka zo mu haɗe da ke a wannan jam'iyyar da muke son mu yi, kuma na ma alkawari zan yi tsaye a tsaye da takarar shugaban ƙasa, kuma zan yi tsaye da duk abin da na mallaka mu ga cewa ka zama shugaban ƙasa. Jama'a, haka ta faru ko ta faru? A faɗi, ta faru ko ba ta faru ba? Da wa Tinubu ya takara? A'a, da APC. Ya yi takara da Atiku, wai sorry, shi Buhari sai in ce. Da wa Buhari ya takara 2014? Ya yi takara da Atiku, ya yi takara da Kwankwaso, ya yi takara da manya-manyan mutane waɗanda masu arziki, masu kuɗi, amma Bola Ahmed Tinubu ya yi tsaye, Allah ya wa Buhari tsaye. Zaɓen ma ya ci a tele ga tsaye shi firamare na farko wanda ake 2014, Lagos ake shi, kowa ya sani. Akwai wasu delegate jirgi aka aje masu jihar su, su shigo jirgi a te Lagos. Amma dai ƙarshenta an ka yi zaɓe, akwatin Buhari ya cika har ya fara zuba, hanyar kwaci. Don haka Tinubu ya taka rawar gani ga ubanmu jagora Janar Buhari, har ka ga tsaye da shi takara. Har wa yau Ahmed Bola Tinubu ya taka rawa ga zaɓen Janar Buhari. Don haka idan gwamnonin Arewa sun yi tsaye sun ce a cika alkawari wanda aka yi tun rana ta farko da tsaye da Janar Buhari na idan mulki an yi shekara 8 Arewa ya koma kudu kuma ya yi shekaru 8, menene ne gwamnonin Arewa? Kahin a yi firamare convention na jam'iyyar APC na national chairman aka yi, saboda a cika wannan alkawari, national chairman na jam'iyyar APC kudu yake, amma aka mai kai da wannan kujera, duk mukamman da a kudu aka mai kai da su arewa, na arewa aka mai da su kudu, kuma ba zaɓe aka yi ba, aka zanna don ɗaya jam'iyyar ta zanna lahiya, aka yi sulhu. Kuma sulhun ga shi Janar Buhari shi da ya kuma gwamnoni suka yarda, sauran shugabanni suka kowa yarda, aka mai da mulki na jam'iyya arewa, wanda shi a dalilin da yasa Sanata Abdullahi ya zama national chairman. So kuma an zo convention na takarar shugaban ƙasa, me ya kamata a ce an yi? Ɗan takarar shugaban ƙasa ya koma kudu. Ashe kaga mutanen Arewa Gwamnonin Arewa idan sun yi tsaye sun ga cewa Bola Ahmed Tinubu, domin shi ne kawai wanda ya taka rawa ga Janar Buhari, ya taka rawa ga Arewa, ya taka rawa ga jam'iyyar APC don takararta ya zama shugaban ƙasa, mai alafin gwamnonin Arewa idan sun ci a da buki. Don haka ko gobe muna tare da gwamnonin Arewa, muna tare da su kuma muna bayan su kuma 100%. A kamar yadda na ce, mu mutanen Arewa mutane ne mu waɗanda idan aka yi mana buki muna rama buki. Bola Ahmed Tinubu, gwamnonin da muke da su na Arewa sun yi tsaye, sun dage, babu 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 wake da shinkafa. Wannan karo wake da shinkafa ya ƙare. Duk ɗan jam'iyyar APC, ina so ku faɗi wace jam'iyya zai zaɓa. Ban jiya ba. Duk ɗan jam'iyyar APC na kirki, na ƙwarai, to ranar zaɓe da za a yi 25 ga wannan wata, to ya hito ya zaɓi jam'iyyar APC, tun ga ɗan takarar shugaban ƙasa har gwamna har sanata har ɗan majalisar tarayya, wato House of Rep, har ɗan majalisar jiha. Muna nan bisa ga wannan umarni da jagororinmu suka bamu, gwamnonin Arewa. Lalle babu shakka, in Allah ya so ya riga, Arewa za mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu insha Allah. Wadda ɓangare ne na South West suka yi tsaye zaɓen nan biyu suka zaɓi Buhari, ta mu ma insha Allah za mu yi tsaye mu zaɓe shi, Allah ya sa da in Allah ya so kuma ya yarda. A mutanen Arewa, jiya ba yau ce ba, ko da yaushe ka zaɓi naka. Wake da shinkafa ba alheri ba ne. Maƙiyinka wanda kake jam'iyya guda da shi ya ci zaɓe ya yi masoyinka ci zaɓe wanda ba ku jam'iyya ba, domin ko masoyinka wanda ba ku jam'iyya guda sai ci zaɓe, ka zo ma ka mai murna abun ya buwaya daga sai a ce ga bana haƙi na. Don haka ina kira ga jama'a jihar Zamfara, mazanmu da mata da matasa, mata da matasa, mu hito 25 ga wata mu zaɓi jam'iyyar APC, mu zaɓi jagora, mu zaɓi mai faɗa da cikawa, mu zaɓi wanda ke da kishi ne gina wannan yanki namu na Arewa. Mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu, mu zaɓi ɗan takarar gwamnan mu a Dr. Bello Muhammad Matawalle, mu zaɓi sanatocinmu guda uku, watan His Excellency jagora tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara a matsayin sanata na Zamfara ta Yamma. Mu kuma zaɓi distinguished Senator Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Ƙaura a matsayin sanata na Zamfara ta Arewa, da kuma distinguished Senator Kabiru Garba Marafan Gusau a matsayin sanata na Zamfara ta Central. Mu kuma zaɓi 'yan takararmu na majalisar tarayya guda bakwai da muke da su, dukkanin mun san su. Muna fatan Allah ka ba mu nasara. Ga shugabannin wannan ƙungiya da kuma wannan council, a yi haƙuri bisa ga gayyatar mu da aka yi domin mu zo mu ƙaddamar da coordinatoci da state executive da kuma coordinatoci na sanatoci da senatorial district da kuma coordinatoci na House of Rep da kuma coordinatoci na local government.
Allah sa a yi lafiya kuma a wanye lafiya. Kuma a madadin shugaban jam'iyya muna kaddamar da su gabaki ɗaya. Suka ta ɗaya bayan ɗaya, haka ne ko? Ubangiji Allah sa a kuma lafiya, Allah kuma sa a wanye kuma lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu yi godiya ta musamman ga ita kanta gwamnatin jihar Zamfara, domin duk abin da ake yi an ba mu dama. Musamman mun zo a nan APC Secretariat, a mai girma sakatare ya girmama mu, ya kambama mu, ya yi duk abin da ake yi. Muna godiya ƙwarai da gaske. A tun ranar da muka zo a nan gurin, na ga lalle na tabbatar da akwai nasara ga wannan al'amari namu. Allah, muna roƙonka don zatinka, don rahamarka, tun daga sama har ƙasa, Allah ba mu nasara, Allah ba mu nasara. A madadin watan State Exco, muna godiya musamman ga waɗanda muka aika cikin ƙanƙanan lokaci suka karɓa kiran mu, tun daga su wakilai wanda ke a coordinatoci na sanatoci da constituency da kuma su kansu local government. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Muna kuma godiya, cikin ƙanƙanan lokaci jiya muka bai da sanarwa, musamman 'yan jaridunmu ƙarƙashin wanda MC namu, kuma suka karɓa kira suka zo. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai su kansu masu kula da social media, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna kuma godiya ga su kansu security su a irin gudunmuwar da suka bamu. Da ba don da irin wannan ba, da ba za mu samu an enabling environment wanda za mu iya yin wannan ba. Muna kuma godiya ga dukkan staffers, duk ma'aikatan wannan APC Secretariat. Sun yi mana ƙoƙari ƙwarai da gaske, sun taimaka wannan kaddamarwa ta yi duk abin da ya kamata a ce ai. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. A ba a yi tura an kamance da albasa ba, don yana nan ƙasa. Na ga wanda a director support group ya ce ba a yi magana support group ba. To ina jin ba ni ba, mai girma sakatar na ya faɗa su Sharifa da kuma duk sauran support group wanda suka zo, wanda yake su muna aiki tare da su wanda ne. A kwanakin baya mai rijistarin ɗin ƙungiya 41 ta support group, kuma insha Allahu da zaran wani abu ya faru, 52 za mu ci gaba da aiki da su kamar yadda shi ɗan labarin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.